Ba wanda za wa hisabi face an masa azaba. Ana Aisha ta ce wa Annabi, a'a, to menene fassaran faɗin Allah, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura? Wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, da sannu za mishi hisabi wanda yake mai sauƙi. Sai Annabi yake cewa ai duk wanda aka ce za a tsaya a caji ayyukansa, to lallai wannan fa za a mashi azaba, wallahi za a azabtar da shi. Abin da ake nufi da azaba, hisabi mai sauƙi shine kawai a kawo ga littafinka, daga na duduba ci a wannan ai ya tsira kawai ya tafi. Wannan shine hisabi mai sauƙi. Har ya kai ga Annabi da kansa yakan yi addu'a, Allahumma hasibni hisaban yasira. To wannan addu'an ake so mu ma ya zama na muna yi. Ina mamakin wanda ya san akwai hisabi kuma za a masa hisabi, sannan ya ci gaba da yin abubuwan da ya ga dama. Idan har ayyukanka bai kai na auna a ce maka shikenan ta yi kauce ba, to dole fa sai an bincike ka ɗaya bayan ɗaya. Wanda ko za a bincike shi ɗaya bayan ɗaya, to ba zai tsira ba, wannan ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu, ‘yan uwa, mu gyara ayyukanmu. Allah ya mana dacewa, ya tabbatar da mu akan ɗabi'a ta ƙwarai. Allah kuma ya yarda ya amince da mu.